Yara yara na gida, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara.
A, I, O, U, E, Ba, Bi, Bo, Bu, Be, Cha, Chi, Cho, Chu, Che.
Da, Di, Do, Du, De, Fa, Fi, Fo, Fu, Fe, Ga, Gi, Go, Gu, Ge.
Ha, Hi, Ho, Hu, He, Ja, Ji, Jo, Ju, Je, Ka, Ki, Ko, Ku, Ke.
La, Li, Lo, Lu, Le, Ma, Mi, Mo, Mu, Me, Na, Ni, No, Nu, Ne.
Ra, Ri, Ro, Ru, Re, Sa, Si, So, Su, Se, Ta, Ti, To, Tu, Te.
Wa, Wi, Wo, Wu, We, Ya, Yi, Yo, Yu, Ye, Za, Zi, Zo, Zu, Ze.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. A shirinmu na baya mun koyi yadda ake karanta da rubuta haruffan Hausa daga A zuwa H. A yau za mu koyi yadda ake karanta da rubuta haruffan Hausa daga I zuwa R. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta su, bari mu karanta su. I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Ra. Mu sake karanta su tare. I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Ra. Mu sake karanta su tare. I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Ra. To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake karanta haruffan Hausa daga I zuwa R.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba sha da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake rubuta haruffan Hausa daga I zuwa R. Ga yadda ake rubuta su. I.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu.
Ja.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
Ka.
La.
Mu yi karatu, mu yi rubutu.
Ma.
Mu yi karatu, mu yi rubutu.
Na.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu.
O.
Yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu.
Ra.
Yara yara, me kuke so?
Yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta haruffan Hausa daga I zuwa R. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta su ɗaya bayan ɗaya.
To yara yara, mu yi karatu.
Ga yadda ake rubuta harafin E.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara.
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin E ɗin.
To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin E. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin Ja.
To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu.
Ga yadda ake rubuta harafin Ja.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin Ja. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin K.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
Ga yadda ake rubuta harafin K.
To yara yara, mu yi karatu, mu yi rubutu. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin K.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin K.
Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin La.
Me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Ga yadda ake rubuta harafin La.
To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin La.
Yara yara.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin La. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin Ma.
Mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu.
Ga yadda ake rubuta harafin Ma.
Kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin ma ɗina.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu.
To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin ma. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin na.
Yara yara, me kuke so?
Ga yadda ake rubuta harafin na.
To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin na.
To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin na. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin O. Ga yadda ake rubuta harafin O.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu.
To yara na gida, da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin O.
Mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin O. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta harafin R.
Yara yara,
Ga yadda ake rubuta harafin R.
Kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama
Yara na gida, Da fatan kuna ganin yadda nake rubuta harafin ra.
Mu yi karatu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta harafin ra.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutun. A ba sha da e fa ga ha, I ja ka la ma na ora, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, I ja ka la ma na ora, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, I ja ka la ma na ora, sa ta u wa ya za.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne na nishaɗantuwa da tatsuniyoyi da labarai. Baƙonmu a yau shine Uncle Bashir. Uncle Bashir shine zai nishaɗantar da mu da wannan tatsuniyoyi da labarai. Uncle Bashir, barka da zuwa filin yara yara.
Barkanki dai Malama Bilkisu, sannunku dai yara na gida.
Uncle Bashir, wani tatsuniya ko labari ka zo mana da shi wannan fili na yara yara?
Ai wato Malama Bilkisu, labaran da na zo da su zan iya cewa suna da yawa, kuma haka zalika yara na gida, tatsuniyoyin da nake da su suna da ɗumbin yawa. Sai dai abin da nake so da ku shine dai ku tabbatar kuna da lokaci kuma kun zauna a shirye tsaf domin sauraron tatsuniyoyi da kuma labaran da zan ba ku. Da fatan ba za ku tashi ba. Yara na gida, da farko dai bari na tambaye ku ya aka ji da karatu. Tatsuniyar farko da zan ba ku kuwa tatsuniya ce ta Gizo da Ƙoƙi. Yara na gida, ga ta nan ga ta nan ku. To, Gizo dai yana zaune a wani ƙauye, yara na gida, kuma da matarsa Ƙoƙi. Suna zaune a wannan ƙauye wanda akwai sarki, sarkin nan kuma tare suke zuwa hawa, wato duk lokacin sallah dama in za a yi sallar azumi ne sarki da shi ake fita. Shi kuwa Gizo dama baya fita kasuwa, kun ga baya fita gona, bai yin aiki na fari ballantana na baƙi. Sai dai shi ya zaɓa a rayuwarsa ya je gonar sarki duk damina ya riƙa satar gyaɗa yana kai wa Ƙoƙi tana ci, ita kuma Ƙoƙi bata san cewa dama Gizo ɓarawo ba ne. Yara na gida, kun san dai dama fa ba a son yin sata. Mutum idan ya ga abu an ajiye a gidansu ko babarsa ta ajiye ko baban shi ya ajiye ko a makaranta ne ka ga abokinka a bencinka ko kuma a layin da kake ya aje abu, ɗan fensir ne mai ɗan kyau, sai ka yi sirif ka sace, to ba kyau. Rannan dai sarki ya gane, fadawansa suka ba shi labari, ai kar ka ga fa ba a samun amfanin gona na gyaɗan nan da ake shukawa sosai, da akwai alama akwai ɓarawon da yake zuwa yana yi mana sata ne a cikin gonan nan taka. Sarki ya ce to tunda haka ne bari mu yi dabara wanda za a san yadda za a yi a kama wannan ɓarawo ko ma wane ne da yake zuwa yana satar mana kayan amfanin gona a cikin gonan nan tamu. Sarki ya ba da dabara, aka je aka yi mutum-mutumi, mutum-mutumi yara na gida kaman katun, katun yara, aka sa shi a cikin gonan nan na danƙo. Gizo yana zuwa da daddare, dama da daddare yake zuwa, za ku ji yana saɗaf-saɗaf zai je ya yi sata. Yana zuwa sai ya ga abu kamar mutum. Ya ce kai, wato ni za ka zo ka tsaya za ka gan ni zan yi aiki a nan gonar? To bari ka gani yadda zan Naushe ka. To yara na gida, kun san duka dama shi kala-kala ne. Akwai kutufo, akwai kutu five, akwai kutu six, yara na gida, har da kutu 100. To shi kenan. To dama dokar garin shi ne idan mutum aka kama shi yana sata, to da can fa dama yanda ake in aka kama mutum yana sata a ƙasar Hausa, yara na gida, sai a ɗora masa kayan da ya sata a ka, a riƙa yawo da shi, yara su taru ana yawo da shi, yana cewa, "Ɓarawo, me ka sata?" Ko Gizo yana cewa, "Gyaɗa kwano nawa ce?" Sai ya faɗa. To yara na gida, kun san dai dama ita sata idan mutum ya yi, to fa ya jawo wa kanshi abin kunya, kuma mutane sun daina ganin mutuncinsa, kuma duk inda ya je tsoro ake, sabida an san an ɗan aje abu sai ya sace. Wannan ita ce tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi, inda kuma ƙarshe ita ma Ƙoƙi da ta gane mijinta ɓarawo ne, sai ta ce to fa aurensu ya mutu, ta tafi gidansu, aure da ita ya ƙare, ita da Gizo kenan. Ƙurungus ga ɓera nan.
Amma wannan tatsuniya naka yayi daɗi. Kenan wane darasi za mu koya a cikin wannan tatsuniya na Gizo da Ƙoƙi?
Wato darasin da za mu koya, yara na gida, a cikin wannan tatsuniya ta Gizo da Ƙoƙi shi ne babba daga ciki, mu zama a kowane lokaci muna yin tawakkali, kuma mu riƙa yin haƙuri da abin da muke da shi, yara na gida. Idan naira 5 ce da kai, ko kuma ba ka da komai, sai kuma ka ga wani a gidanku ya ajiye abu, to kada ka ɗauka. A taƙaice dai yara na gida, babban darasin da yake cikin wannan tatsuniya ta Gizo da Ƙoƙi, kamar yadda kuka ji, an yi yawo da shi a gari, yara sun gan shi, ƙarshe matarsa ta bar shi, kuma mutane sun gane cewa shi ɓarawo ne, daga nan kuma an daina amince masa. Wannan shi ne darasin da yake cikin wannan tatsuniya, yara na gida.
To yara na gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan tatsuniyoyi da labarai. Da fatan mun nishaɗantu, sai kuma mun sake gayyato baƙonmu na biyu domin sauraron shawarwari akan gudun makaranta. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba sha da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za. A ba ca da e fa ga ha, i ja ka la ma na o ra, sa ta u wa ya za.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara-yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne na sauraron shawarwari daga manyanmu. Baƙonmu a yau shi ne Yaya Adnan. Yaya Adnan zai ba mu shawara akan gudun makaranta. Yaya Adnan, barka da zuwa filin yara-yara.
Barkanki dai Hajiya Bilkis. Barkanku dai yara-yara.
To Yaya Adnan, me ake nufi da gudun makaranta?
A gaskiya dai abin da ake nufi da gudun makaranta shine yaro zai tashi ya yi tafiyarsa gida a yayin da ba a tashi ba, kuma wannan ɗabi'a ce mara kyau kuma ya karya dokar makaranta.
Wane hanya za a bi domin yara su daina gudun makaranta?
Gaskiya dai hanyar da za a bi yara su daina gudun makaranta, iyaye su zuba ido akan ilimin yara. Kuma malamai ma su dinga kula, su dinga sa ido akan yaransu, wanda ya fita da wanda bai dawo ba, da wanda ya je siyan abu amma ya ƙi dawowa. Kuma in dai hakan bai faru ba ana haka, gaskiya ba za a samu a shawo kan yaran nan ba.
To Yaya Adnan, wane shawara za ka ba wa yara masu gudun makaranta?
Shawarar da zan ba wa yara masu gudun makaranta shine, don Allah a dinga yin haƙuri har sai an tashi daga makaranta. Kuma in mutum yana gudun makaranta, wannan zai iya jawo shi in ya je neman aiki a hana shi saboda ba shi da cikakken ilimi. Kuma hakan yakan sa ya zama daƙiƙi, daƙiƙi, Haka ma wasu yaran in suna gudun makaranta za su iya zama almajirai.
To yara masu gudun makaranta, kun ji irin shawarwarin da Yaya Adnan ya baku. Da fatan za a yi amfani da shi domin ci gaban rayuwarmu. To Yaya Adnan, mun gode da wannan shawarar da ka bamu, kuma da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, na gode.
To yara na gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yara yara. Ni ce Bilkis Amin nake cewa
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Sai wani satin.